Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato. Ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Maudu'inmu na yau shine falalar ruwan Zamzam. A rijiya ta Zamzam tana da muƙami ko kuma matsayi a musulunce, saboda an same shi ne ta hanyar mu'ujiza, an same shi ne ta hanyar mai ƙayatarwa, wanda hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallama da yawa sun yi bayanai a kai, musamman ma hadisai guda biyu na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, inda ya rawaito cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Khairul ma'i ala wajhil ardi Zamzam." Mafi alkhairin ruwa a doron ƙasa shine Zamzam. Da kuma har yanzu shi Ibnu Abbas a hadisinsa cewa: "Ma'u Zamzam lima shuriba lahu, in sharibtahu tastashfi minhu shafaka Allah, wa in sharibtahu litaqta zama'aka qada'ahu Allah." Ma'ana, ruwan Zamzam, saboda manufan da aka yi nufi aka sha shi, idan ka sha shi saboda neman waraka, Allah zai maka waraka. Idan kuma ka sha shi saboda yanke ainihin ƙishi, to shi ma Allah zai yanke maka. Wajen amfani da wannan ruwan Zamzam akwai laduba kamar yadda malamai suka bayyana. Daga ciki laduban amfani da ruwan Zamzam, a fiskanci alƙibla lokacin da ake shan shi, a ambaci sunan Allah, a yi addu'a da sauransu. Saboda haka wannan ruwa ruwa ce mai fa'ida wanda ba za a iya ƙidawa fa'idansa ba. Da fatan cewa Allah ya dacar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Daga hukumar alhazai ta ƙasa muna maku fatan alheri, kuma muna maku fatan an sha ruwa lafiya, kuma muna son a lura da abubuwa masu muhimmanci kamar haka. Alƙur'ani mai girma da azumi suna ceto ga mutum. Wannan dama ne da Allah maɗauki ya bamu mai ƙoƙari matuƙa domin mu samu ceton Allah Maɗaukaki ta hanyar Alƙur'ani da azumi. Dukkansu za su zo ranar kiyama su nemi ceto ga mutum, so mu yi ƙoƙari mu ga mun samu cetonsu a wurin Allah a ranar kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato kai.